Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na shafcin gizo ba. Kamar yadda muka saba wato kawo muku rahotanni daga Jamhuriyar Nijar. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan tashar da zamu kawo maka ko kuma wannan rahoton da zamu kawo maka, zaka ji mu da cewa Jamhuriyar Benin ta sake buɗe ƙofofinta ga 'yan Nijar na buɗe wato tashar ruwar Kwatano. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shi ne zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Jamhuriyar Benin ta sake wato buɗe ƙofofinta ga 'yan Nijar, 'yan kasuwa da ma wasu sauran 'yan ƙasa a Jamhuriyar Nijar na martani kan matakin ƙasar Benin na ɗage haramcin sauke hajojin 'yan kasuwar Nijar a tashar ruwan Kwatano. A watan Oktoban da ya gabata ne dai hukumar tashar ruwan Kwatano ta ɗauki matakin haramta sauke hajojin 'yan kasuwar Nijar a tashar. Lamarin da ya tilasta musu wato kewaye ta ƙasashen Togo da Burkina Faso domin shigo da hajojin nasu a cikin gida. A wata takarda ce da babban daraktan tashar ruwan Kwatano ya sanya wa hannu a ranar 25 ga watan na Disambar shekarar 2023. Ƙasar ta Benin ta sanar da ɗage haramcin sauke kayan da 'yan kasuwar Nijar suke sayowa daga ƙetare suna shigo da su gida wato ta tashar ruwan Kwatano mai nisan kilomita 1000 da kuma wato amma ke zama mafi kusa ga ƙasar ta Nijar, kamar yadda za ku ji mu da wato wakili yadda ya haɗa mana rahoto kan martani da wasu 'yan ƙasa ke zantawa a kai.
Hukumar tashar ruwan Kwatanin ta ce dama a baya ta ɗauki matakin haramta sabke hajojin ƙasar Nijar ɗin ne a sakamakon yadda takunkumin tattalin arziki wanda ƙungiyar ECOWAS ta saka wa ƙasar ta Nijar bayan juyin mulki da matakin rufe iyakoki da ƙasar ta Nijar ya sanya 'yan kasuwar Nijar suka kasa kwashe tarin hajojin nasu waɗanda suka makare tashar ruwan ta Kwatano har babu wurin ci gaba da aje su. Amma bayan da 'yan kasuwar Nijar suka fice da wasu daga cikin kayayyakin nasu ta hanyar Lome, a yanzu an samu sarari a tashar ruwan Kwatanin wanda zai iya baiwa 'yan Nijar ci gaba da shigo da hajojin nasu ta wannan hanya. To sai dai Alhaji Yakuba Dan Maradi, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwa masu shigo da kaya da ƙetare a ƙasar ta Nijar ta Siyan, ya ce dama sun san arina, amma kuma babu tabbas na za su ci gaba da aiki da Kwatanin a nan gaba.
To daman kasan mu mun daɗe muna cewa daman sun ɗauki mataki ne wanda ya zama musu ƙarfen kafa. Mahi yawancin kuɗin shigarsu suna shigo musu ne ta port, kuma a port ɗin nan kashi 70 zuwa 80 daga cikin 100 abokan mu'amalar su su ne mutanen Nijar. Mu mun san da dama abun ba zai je ko ina ba. Daman kuma al'amarin Kwatano ya ishe mu. Don insha Allahu ba izini ba da suka bada a kawo kaya port ɗinsu, ko da sun buɗe iyaka ne, in Allah da muka ɗauke kayanmu da suke cikin ƙasarsu, to za su gane shayi ruwa ne.
Shi kuwa Alhaji Salisu Amadu, ɗan kasuwa kuma ɗan fafutuka a Jamhuriyar ta Nijar, na ganin ƙasar ta Benin ta buɗe tashar ruwan ne don neman cin moriyar man fetur da Nijar ɗin za ta fara fitowa a sabuwar shekara ta hanyar ruwan ta Kwatano zuwa kasuwannin duniya.
Wannan abun wayan banza ne, son kai ne. Magana mai ce mai ne zai yi ka shiga. To shi ne suka buɗe wai abin ni to ku Nijar tun da zama yana gangarawa da mu da ku, mu ma muna da kashi a ciki kenan, a buɗe tashar ruwa na saboda a je a sai da mai. Ba wannan bane abin yi. A buɗe iyakoki tukun duka gaba ɗaya. Yo mutanen namu in sun tafi can forkin sun ɗauko kayan, ina za su biyo? In suka je kenan su yi kewaye su biyo daga Lome kuma da Burkina, kana kuma zo maka kaka Nijar dan dai kullum ba abin da muke ba.
Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin matakin buɗe tashar ruwan ta Kwatano ga 'yan kasuwar Nijar abin a yaba ne, kuma wata alama ce da ke nuna cewa an kusan shawo kan matsalar Nijar da ECOWAS. Honorable Usman Abdurrahman, wani ɗan siyasa a Jamhuriyar ta Nijar, na daga cikin masu irin wannan tunani.
Buɗe wannan tashar ta jiragen ruwa ga 'yan kasuwar ƙasar Nijar ci gaba ne, don saboda idan aka ce sai an buɗe iyaka sannan za a yi wasu ododi, duka abubuwan idan aka ɗauki oda tana ta kwashi kaman wata 3 za a da haka nan. Da haka kenan ko yau aka buɗe boda na Kwatano, in kwanaki kaɗan wadda kaya za su cikin ƙasa ta mu.
Ta Nijar. Shawarar da nake ba da 'yan kasuwa shine ci gaba da oda kayayyakin su, su kuma waɗanda nauyin siyasa ya sarƙa a wuyan su, su kuma su ci gaba da ɗaukar matakan da ya kamata a ɗauka don saboda a kai ƙarshen wannan al'amarin. Kuma kamar yadda kowa sani, shi makwabci ba kai ka zaɓe shi ba, Allah ne ke haɗa ka da shi. Kenan dole ne za a zamna da makwabci, kuma idan saɓani ya zo a shirya da shi.
Yanzu dai 'yan Nijar sun kashe kunne su ga amsar da hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar za su baiwa mahukuntan ƙasar ta Benin a game da wannan tayi da suka yi wa Nijar ɗin na ta sake komawa aiki da tashar ruwan ta Kwatano.
Rahoto da wakili ya haɗa mana kenan kan wannan wato umarni da Jamhuriyar Benin ta bayar na buɗe wato tashar ruwan Kwatano, da yadda kuma 'yan ƙasar Nijar suka tofa wato albarkacin bakinsu kan wannan mataki. Hakan mu ma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.